Salamu alaikum jama'a. Ko ta inan da kake, ko ta ina da kake jin muryarmu, muna roƙo ka, ka tura wa'angan saƙon nan sai ka buga ma 'yan uwanka. Domin abin da muke yi yanzu nan saboda kowa da kowa ya samu zaman lafiya. Yanzu nan muna a cikin Voice of Biafra Radio 97.5 FM da yake a cikin Biafra land, kuma insha Allah da muka ga muku, a Sokoto za ka same shi, a Zamfara za ka same shi, Kebbi za ka same shi, Katsina za ka same shi, Kano, Jigawa, Kaduna, Yobe, Borno, Bauchi, Gombe, Adamawa, Taraba, Kebbi, Niger. Insha Allah, insha Allah, insha Allah, wa'angan Voice of Radio Biafra nan da kaka gani yanzu nan zai kai ko ta ina, domin muna so kowa da kowa ya samu wa'angan alƙawarin nan, wa'angan message ɗin nan da muke tura, saboda abin da muke yi domin kowa da kowa ya zama zaman lafiya. Menene muke nimawa? Abin da muke nemawa aka ce referendum. Wangan referendum da kaka gani yanzu nan shine babban babban presidential election da kaka gani. Domin waɗangan mutanen da suka ce wai presidential election ko kuma politics nan, kwata-kwata 4 years za su bar gurin. Amma waɗangan referendum muke magana da shi za ka zaɓa, yaranka za su ci riba. Ka gane ko? Yaranka za su ci riba a cikin waɗangan abubuwan nan. Shine muke so waɗangan saƙon nan da muke da shi yanzu nan ya kai ko ta ina. Ka gane ko? Ya kai ko ta ina. Domin waɗangan saƙon nan ko kuma waɗangan gasken nan shine waɗangan mutanen nan, Nigerian government nan da mediansu ba su so waɗangan saƙon nan kuna samu waɗangan saƙon nan. Ba su so kuna samu gaskiya abin da yake faruwa. Abin da zai faffasa Nigeria ba ka gan inda za su nan za su fito su yi report ɗin nashi. Kana gane ko? Amma da mu yanzu nan mun riga mun zo yanzu domin abubuwan nan mu yi wayangan mu buɗe shi. A to kenan in kana a cikin Taraba ko dai Sokoto, Jigawa, Kano, kai ɗan wa'angan gurin nan da ka buga yanzu nan, ko kuma Kwara, Niger, ko ta ina da kake kana a cikin Biafra land yanzu nan, kana gane, kana kalle mu yanzu nan, ko kana jin muryar mu a Voice of Biafra Radio 97.5 FM, da ka dinga buga ma yan wayenka cewa muna zuwa. Kana gane ko? Ka rubuta shi 97.5 FM Voice of Radio, ka ga musu cewa muna zuwa a Northern Nigeria. Domin lokacin nan da za mu zo gurin, za mu shiga deep research domin mu ga muku abin da yake faruwa. Sunana Mazi Odinke Mankendalin Nwa Chineke, a bona fide active member of IPOB and also an active financial member as well. Aiki na yanzu nan na waƙa. Waƙa against Nigerian government, wato kenan political music. Aiki na media da kaka gani yanzu nan, ko dai Turanci, ko dai Hausa, ko dai Arabic, ko dai German. Ka gane ko? Aiki na abubuwa aikin da zai ka yi da aka gani hakan ga domin mutane su samu zaman lafiya. Ka gane ko? Ba ni kaɗai ba ne, da yawa gare mu, amma dai waɗangan ni ne. To, abin da muke so mu kawo muku yau, magana mai gidanmu. Kun san mai gidan Mazi Nnamdi Kanu yana a cikin DSS dungeon yanzu nan. Kuma mun san ya inda suka kama shi. Ba wai sun arrest ɗin nashi ba ne, a'a. Amma da sun tahi a cikin Kenya sun yi kidnap ɗin nashi. Sannan kuma ba su bi due process. Ka gane ko? Ba su bi a wa'angan due process ɗin nan. Ka gane? Kafin taho shi a cikin Nigeria. Shine muke so mu kawo muku abubuwa Da kai da kanka za ka yarda cewa waɗangan Najeriya nan suke lallaba mu. If you're watching right now, I encourage you to share this program. If it is either you are against the truth or you are for the truth, as long as the message or gospel of our freedom and you have the freedom of our people at heart, I want you to share this message. Tag anybody who is in the northern Nigeria. Tag the person so that the person can be able to get this message. Because just like what I told them, that very soon that we are coming to Sokoto, Zamfara, Katsina, Kano, Jigawa, Yobe, Borno, Bauchi, Gombe, Adamawa, Kaduna, Kebbi, Niger, Plateau State, Taraba, Federal Capital Territory of Abuja, Nasarawa, Kwara, Kogi, Benue, all of them, we are coming there. Voice of Radio Biafra. We are coming there to preach this gospel because we are doing the mankind good by preaching this gospel. So if you're watching, you join me, share the program. We are live and direct right now in Voice of Biafra 97.5 FM. Also in my page, Idu Biafra TV/radio. To, inda muke ga muku cewa yanzu nan muna so mu buɗe muku ido yanzu nan ku san cewa ainihin Nigerian government ba su so su ga muku gaskiya abin da yake faruwa. Kana jin murya ne ko? Ta, kuma kun san cewa lokacin da sun kama mai gidanmu ba su bi wa'angan due process domin a dubawa menene ya sa ya gudu, menene za a iya domin a kawo shi. Amma dai sun san cewa wangan mutumin nan ya represent gaskiya. Ka gane ko? Gaskiya, ya represent gaskiya, kuma wangan gaskiyan nan shi ne zai fasa Nigeria. Amma dai wa'angan mutanen nan, wangan gaskiyan nan da kaka gani yanzu, za ka gan su hakan gan su kulle wa'angan gaskiyan nan. Ba su so mutane su san gaskiya abin da yake faruwa. Kana gane ko? Ba su so mutane su san gaskiya abin da yake faruwa. Kuma ina son kawo maka example yanzu nan. Wa'angan example da zan kawo maka yanzu nan, ka gane ko? Lokacin da wa'angan abubuwan nan da ya yi nake son ga maka, ba mu gan shi a media. Nigerian government ba su yi report din nashi ba. Kana gane ko? Wani mutumin da aka ce wai sunan shi Barrister Maxwell Chinedu Okpara. Ka gane ko? Lokacin da mai gidanmu za a yi proceeding court, international court a cikin Kenya. Kana gane? Kuma wangan mutumin nan Barrister Maxwell Chibuike Okpara, shi wangan mutumin nan yana aiki tare da legal team na Mazi Nnamdi Kanu a nan Nigeria. Kuma lokacin da aka kama wa'angan sitting court hearing a cikin Kenya, da yake so ya kama abin da aka ce visa, wangan visa nan yanzu nan, kamar za ka tafi America, za ka shiga embassy na America, akwai wani takardan da za baka, za ga maka kana da kuɗi da za ka iya ka yi ci abinci, ka kwana a cikin hotel, ka yi wa'anga abubuwan nan. Ka gane ko? Sai ka kawo shi. Sannan kuma a ga maka cewa ka kawo statement of account nakan nan, a san cewa lallai kana da. To, wa'angan abubuwan nan, idan ka kawo shi, kuma wa'angan embassy din nan, amma da ai a wangan embassy din nan za su duba cewa to lallai kenan ka qualify cewa za ka tafi America, ko kuma za ka tafi Germany, ko kuma za ka tafi India, ko za ka tafi. Amma da yanzu nan a wangan maganan nan, wangan mutumin nan Barrister Maxwell Chinedu Okpara, da ya gama da wa'angan criteria nan da ya provide domin ya samu document din nashi ya tafi a cikin Kenya, sannan kuma Kenya Embassy sun hana mishi wa'angan visa din nan. Ka gane? Menene suka hana shi? Waye ne ya ga musu cewa a hana mai wa'angan visa nan? Domin sun san cewa mutumin nan one of the legal team na Mazi Nnamdi Kanu. Kuma wa'angan gurin nan da yake sai tafi a cikin Kenya domin ya yi observe abin da yake yi, amma an hana shi. Ka gane ko? Wa'angan number one evidence cewa lallai Kenya Embassy sun sani abin da ya faɗa ya kama ma mai gidanmu. Kana gane ko? Abin da yake so muka ga muku wanga abun nan, domin da muka ga muku cewa ga abin da za ku yi. Ka gane ko? Ga abin da za ku yi, ku yi wa'angan abubuwan nan, domin mutanen nan da kaka gani babu inda za su taimaka maka. Kana gane ko? Babu inda za su taimaka maka, mu ne za mu taimaka maka. Ban muka ga maka cewa ga hanyar da za ka bi, ka bi hanya, domin in ka bi wangan hanyar nan da suka hara maka, a to kenan gurin wutaye za ka ta yi. Kana gane ko? Sannan kuma wa'angan mutumin nan, Barrister Maxwell Opara Chukwubuike, da ya kai a cikin news ya fitowa about 7 days ago. Ka gane ko? Sannan aka ce wai Kenya Embassy denied me visa to observe Nnamdi Kanu's case. Ka gane ko? Kaji ya ce wai Kenya Embassy sun hana mishi wa'angan visan nan, sun hana mishi visan nan domin kar ya tafi ko kuma kar ya shiga a cikin Kenya ya gani abun da yake yi, domin mun kai su a international court. Ka gane ko? Su ga mana menene yasa suka kashe international law na United Nations, sun kashe law na Kenya, sun kashe law, sun taimaka ma Nigeria, sun kashe law na Nigeria, kuma sun kashe na Britain domin a kawo Mazi Nnamdi Kanu a cikin Nigeria. Sannan kuma lokacin da yake so ya je observe wa'angan case ɗin nan, menene suka yi? Sannan kuma an hana shi. To shin nan bari in gama da wangan news na yaka ce wai wangan Maxwell Opara, shi lawyer da yake defend Mazi Nnamdi Kanu, the Indigenous People of Biafra Nnamdi Kanu, ya gama mutane cewa embassy da yake a cikin embassy Kenya da yake a cikin Nigeria ya hana mishi visa. Kana gane ku? Domin kare ya tafi ya observe proceedings of suit filed by his client against Kenya government. Ka gane ko? To bari mu ci gaba. Sannan kuma yaka ce wai ya tuna lokacin da Mr. Kanu, a to Mazi Nnamdi Kanu, ya sue Kenya government. A to kenan to sue somebody, a to kenan in ka yi mun abun da bai da kyau yanzu nan, kana gane? To menene zan yi? Barin buge ka ba, zan tafi a gwamnati, in this case judiciary, zan gan kawo musu evidence, in kawo musu takada, in ce wai malam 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 ya buge ni, ina son rama mishi, amma dai ina so gwamnati su rama min. Ka gane ko? Domin da ni yanzu nan na rama mai, a to kenan in dai kamar police ya zo zai buge ni, zai buge. To a wa'angan maganan da muke yi yanzu nan, Mazi Nnamdi Kanu lawyer din nashi suna so su rama ma Kenya abin da suka yi, suka kai su a cikin court. Ka gane ko? To lokacin da za a kama wa'angan proceeding ɗin nan, menene yayi? Sai Kenya Embassy suka hana ma Barrister Maxwell Chukwubuike Opara, sun hana mishi wa'angan visan nan domin kar ya shiga a cikin Kenya. To abin da zaka tinga tambaya yanzu nan, menene yasa aka hana mishi wa'angan visa ɗin nan? Bai da kuɗi ba ne? Of course yana da kuɗi. Bai da kuɗin da zai ta wai kuɗin da zai ci abinci ko kuma zai kwana a hotel? Of course yana da kuɗin nan. To menene problem ɗin nan? Saboda menene? Akwai wanda shi a cikin gwamnati da yake aiki da tare da British da suka ce wai karka sa'a shi ya tafi wa'angan Kenya Embassy nan, I mean Kenya for these court proceedings. Ka gane ko? Kuma akwai lokacin da The Kenya embassy, the Kenya representative da yake a cikin Nigeria. Amma dai za mu zo gurin, bari mu bar wangan tukuna, bari mu sannan suka ce wai, it will be recalled that Mr. Kanu had sued Kenya government at Kenya High Court for his abduction and extraordinary rendition to Nigeria. Ka gane? Sun yi ma Biafra abin da bai da kyau. Sun yi ma Mazi Nnamdi Kanu abin da bai da kyau. Sun kama shi, sun yi kidnap din nashi. Sannan kuma suka kawo shi a cikin Nigeria without due process. Sannan Mazi Nnamdi Kanu da lawyers din nashi suka ɗauka waɗangan Kenya government sun kai su a international court domin waɗangan international community su duba menene yake faruwa. Amma dai waɗangan mutanen nan da gwamnati na Nigeria, da gwamnati na Kenya, da gwamnati na Britain suka haɗa hannu hakan nan suka ce wai a'a, babu inda za mu bar su. Ka gane ko? Shi ne yasa muka ga muku cewa wangan Nigeria da kaka gani yanzu nan, babu inda za ka zo na hakan gan ka samu justice. Idan kana neman justice, babu inda za ka samu wangan justice nan. Za ka kwashe shi, za ka ɗauka shi. Shi ne yasa muka ga muka shi za ku dinga shirya. Kuma menene za ku yi yanzu nan da nake ga muku, kana ji na yanzu nan, yanzu nan? Ku kama junanku. In kun kama junanku hakan ga, ku je ku neman magani. Maganin da lokacin da za a tare wa'anga revolution da yake zuwa, idan wani soja ko kuma police ya harbe ka, ba inda zai shiga. You cannot get your justice in this government. It's impossible. Why did they deny Barrister Maxwell Chukwubuike Okpara visa to go to Kenya? Is it because he doesn't have money? That is to practically tell you that both Nigerian government, British, and the rest of the world, they are not going to help us. So what I'm telling the youth who are listening to me right now in Biafra land, go, we are traditionalists. We are traditionalists. Go to your tradition. Go to your traditionalist, your dibia. Gather yourself. Tell them, gwa ya sị ya, ya meelu unu ife ka unu nwee ike chekwa onwe unu. Unu ejikọ onwe unu aka. Ị ma nọrọ ebe a na-eche ka IPOB, ka ESN bịa bulu AK-47 bunye gị. It's not possible. Ị ga-ebido something. Ewee mmadụ that na this, yes, na onwe ife ị na-eme. Kpọkọnye n'onwe unu, kpọkọnye n'onwe unu, kpọkọnye n'onwe unu 10, 20. Unu aga na mkpọrọgwụ dụ, mkpọrọgwụ, mkpọrọgwụ dụ. Go, jaga weta n'onwe unu. Unu edozie onwe unu edozie ka ọ ga-abụ na, because ọ na-abịa. It's coming. The 15th of this month bụ the last day enyelufa. So gaa ga prepare onwe gị, ịkwado onwe gị akwado, maka na ọ na-abịa. It is coming. Shi ne nake gaya muku da kake ji na yanzun nan, babu inda za ka gani yanzun nan wangan gwamnatin nan ko kuma government of the world zai baka justice. Idan kana neman justice, babu inda za baka. To, bari in tambaye ku da kake ji na yanzun nan, menene yasa El-Zakzaky, menene yasa an rufe mishi bakin shi hakan ga, da matan shi da yaran shi? Menene yasa hakan ga? Menene yasa idan mutane hakan gan suka tafi a cikin protest, su yi protest, su gama gwamnati abin da yake damun su, amma da gwamnatin nan yanzu da zaka gansu su fito da sojoji ana kakkashe mutane? Amma dai idan suka zo ko kuma a cikin Western world da ka gani yanzu nan, babu inda zaka gan irin wayangan abubuwan nan da yake zai dinga faruwa. Kana gane ko? To, in kana ji murya na ga maka, ku shirya junanku, ku je ku nima malaminku ya yi muku magani. Idan aka harbe ka hakan ga, idan aka harbe ka, babu inda zai shiga. Domin kana dubawa domin ka samu justice, babu inda za ka samu wangan justice nan. Wallahi tallahi nake ga muku.
Aiki wa'angan justices nan kamar Barrister Maxwell Chibuike Okpara, abinda za su dinga suna yin aikinsu, kana gane ko, suna yi delay abinda wa'angan gwamnati nan suke so. Amma dai mu ne za mu yi wangan ainihin aikin nan, domin abinda muke so, muna so mu samu zaman lafiya. To yanzu za ka ji a wani interview da aka yi ma wani wangan mutumin nan Kenya Embassy wanda yake a cikin Nigeria, sannan yaka ce wai ba su sani, wai babu hannunsu, babu ruwansu a wa'angan abduction, kidnap da suka yi kidnap Mazi Nnamdi Kanu aka kawo mashi. Ya yi deny. Kuma lokacin da aka yi wa'angan program ɗin nan on the 2nd, it was uploaded on the 2nd of July 2021. Wanga mutumin nan Kenya Embassy, the chief Kenya Embassy wanda yake a cikin Nigeria da ya riga ya mutu, on the 2nd of July ya yi deny cewa ba su sani abin da ya sami Mazi Nnamdi Kanu. Amma dai wa'angan evidence nan da Barrister Maxwell Chibuike Okpara ya kawo mana, ya kawo wa'angan message ɗin nan just barely a week, 7 days ago. 7 days ago. 7 days ago should be on Friday. On Friday. 7 days ago. On Friday, being the 4th of March 2022. Amma dai a 2nd of July, Kenya Embassy da yake a cikin Nigeria ya ka ce wai ba su da wani knowledge cewa an kama mai gidanmu da aka kawo shi. To ku ji abin da ya faɗa.
The Kenyan High Commissioner to Nigeria, Wilfred Machage, has absolved the Kenyan government of any knowledge of the arrest and extradition of the leader of the Indigenous People of Biafra, IPOB, Nnamdi Kanu.
Kaji, sai wa'angan the High Commission wanda yaka kama Kenya a cikin Nigeria. Ka gane ko? Wai babu ruwansu abin da ya samu Mazi Nnamdi Kanu. To tambayan za ka tambaya, menene suka hana Barrister Maxwell Chibuike Okpara? Sun hana mishi visa. Menene yasa suka hana mishi visa? Ka gane ko? Menene yasa suka hana mishi? Sun hana mishi wanga, amma dai wannan mutumin nan zai yanzu ne ya ga mana cewa ba ruwansu. Amma dai nan kuma Barrister Maxwell Okpara, one of the legal team to Mazi Nnamdi Kanu, ya ce wai Kenya Embassy sun hana mishi visa kar ya tafi Kenya domin ya gani proceedings, abin da yake faruwa against Mazi Nnamdi Kanu and the Indigenous People of Biafra. Ka gani ko? Shi na ga muku cewa babu inda za mu samu abin da muke so. Wa'angan justice da kake gani, justice da za ka samu yanzu nan, kowa da kowa da yake jin murya na yanzu nan yana ji. Anybody who is hearing my voice today, the only way that we are going to get our freedom is nothing but a full-blown revolution. The judiciary, ha ga just na-eme ka e delay, anyị nweta time. But anyị nwa, we, mu ne za mu yi wangan aikin nan. Babu wanda zai yi mana wangan aikin nan. A to kenan kana jin tsoro cewa za a kashe ka, mai wanga. To, idan na kirga maka a cikin 2015 zuwa yanzu na 2022, na ga maka miliyon, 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 miliyon mutanen da aka kakkashe. Na ga maka miliyon, miliyon, miliyon yanzu nan da suke a cikin IDP camp, an kore su. Na ga maka yanzu nan gidaje, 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 gidaje daga 2015 zuwa yanzu nan a 2022, gidajen da aka konawa. Kana gane ko? Idan na ga maka yanzu nan, to ka san cewa in baka tashi ka yi abin da ya kamata ka yi, ka gane ko? Za gama da ku duka. Shi na ka gane ga muku satin da ya wuce cewa wanda ya zo ya tadda ka cewa wai ka sa mashi hannu political whatever, 2023, 2043, 2093, ka ɗauka dutse ka harbe shi. In za ka kashe shi gurin, ka kashe shi gurin. Kana gane ko? In za ka kashe shi gurin, ka kashe shi gurin. Domin yanzu da ba mu wasa. We are not playing. We are not playing. This is Voice of Biafra, 97.5 FM. Anywhere you are, which is already been installed in Biafra land, you'll be hearing voice of Mazi Odinke Mankendele Nwachineke, a bona fide active member of IPOB and also an active financial member, serving the indigenous people of Biafra in any capacity that he can to make sure that our people are free. And right now, I am doing a justice with what is going on in Hausa language in order to speak to the man. Because when you use the language of a man to speak to him, it goes direct to the heart. It goes direct to the heart. Bari mu ci gaba. Bari mu ci gaba. Abin da nake ga muku cewa ku nima wa domin waɗangan economical sanction da muke so mu tada da Nigeria, ko kuma boycott, inda kake so ka buga shi, babu ruwanmu. Amma da muna so mu samu zaman lafiya, a bar kashe-kashenmu, a bar kwashe-kwashe filinmu, a bari waɗangan yayyawan da kaka gani yanzu na kagan mutane suna ta yayyawo, almajiri ko ta ina, ka gansu suna ta yayyawo ko ta ina. Ba mu so waɗanga abubuwan nan. Ba mu so muna gan iyayenmu su shiga daga Niger zuwa Sahara Desert, daga Sahara Desert su shiga a cikin Mediterranean Sea, sannan kuma su shiga Europe. Kuma kafin su yi waɗangan tafiyan nan, za ka gan thousands of them will be died. Ka gane ko? Thousands of them will die. Just only few will survive. To sai ka ga mu yanzu muna da gwamnati? Ai ba mu da gwamnati, ba mu da gwamnati, kai ne gwamnatin nan. To bari mu ci gaba abin da muke mutanen ke fada. Kajin da Kenya Embassy wanda yake a cikin Nigeria ya ce wai babu ruwansu da kama da kidnap da suka kidnap Mazi Nnamdi Kanu on the 2nd of July 2021. On the 2nd of July 2021. Amma dai on the 4th of March 2022, Barrister Maxwell Chibuike Okpara ya gama kowaye inda yake a cikin waɗangan duniyan nan cewa Kenya Embassy sun hana mishi visa. To waye ne ke ƙarya? Kuma ka san cewa wangan mutumin nan, wa'angan embassy, Kenya Embassy da yake a cikin Nigeria, ya riga ya mutu. Menene ya kira ya kashe shi? Allah ne ya kashe shi. Allah ne ya kashe shi. Yanzu ya riga ya mutu. Ya riga ya mutu. Domin muka ga muku cewa wanda shin nan yake sai ya zona ko kuma ya hana mana wa'angan zaman lafiyan nan da muke zama, ko kuma ya hana mana wa'angan referendum da muke nimawa, wangan mutumin nan ga kai ga mutuwa. Allah zai kashe ka. Ya riga ya mutu, ina yake yanzu nan? Domin babu inda za ka gamun cewa Nigerian government sun kashe shi. Ka gane ko? Babu inda za ka gamun cewa, domin in Nigerian government sun kashe shi, menene ribansu? Allah ne ya kashe shi domin ya yi ƙarya. Kuma abubuwan da kake gani yanzu da ke faruwa yanzu nan a duniyan nan, saboda shi wahalan da mutanen Biafran da suke shawa. Wahala kashe-kashen nan da aka kakkashe mu, ban ce wai kashe-kashe da aka kakkashe kunna a Northern Nigeria, mun nan, domin wahalan da muke sha yanzu nan, mun fara muna shan wahalan nan a cikin kafin a cikin 1945. Ka gane ko? 1945, bayan the Second World War. Daga 1945 ana kakkashe mana, aka kashe mana zuwa 1966. Daga 1966 sun shiga to 1967, da 1967 sun shiga zuwa 1970. Abin da ya fi miliyon 10 ko kuma miliyon 20 mu. A to kenan Allah na jin fushi. Shi ne yasa yanzu nan ko ta ina kwata-kwata a cikin duniya, a cikin duniyan nan, ka gane ko?
Shine nake ga maka da kake ji na yanzu nan, kan da kake ji na yanzu nan, idan ka so, kana so ka yi zaman lafiya, za ka kewaye a bayanmu. Kuma muna ga maka wa'an akun nan ba kuma ba ka yi abin, kai ma za a rama maka, Allah zai rama maka. Inda ya rama ma wangan Kenya Embassy da yake a cikin Nigeria, bayan da ya karya ya ce wai ba su da knowledge cewa Nigerian government sun kama Nigeria, sun kama Mazi Nnamdi Kanu, wai ba su da. To, daga wani border ina ne suka tafi? Ba a cikin border ba ne? To, mutumin nan Barrister Maxwell Chibuike Okpara ya ce wai na Kenya Embassy sun deny admission, sun deny visa domin ya shiga a cikin Kenya. To, mene kake ga mana? Mene kake ga mana? Menene kake ga mana? This is Voice of Biafra Radio Hausa Service, 97.5 FM. Mun kana jin murya na, ka gama yan uwanka cewa daga gaba, insha Allah, insha Allah, za mu zo Sokoto, Zamfara, Kebbi, Katsina, Kano, Jigawa, Yobe, Borno, Bauchi, Gombe, Adamawa, Plateau, Taraba, Niger, dukansu, har ma a cikin Federal Territory da ake a cikin Abuja. Za mu zo guri insha Allah. A to kenan ka rubuta shi, Voice of Biafra Hausa Service, anchored by Mazi Odinkemma Nkemdilim Nwa Chineke, 97.5 FM Hausa Service. Ka rubuta shi ka aje, domin muna zuwa, domin muna zuwa, insha Allah, insha Allah. To bari mu ci gaba, bari mu ci gaba, bari mu ci gaba.
Addressing journalists in Abuja on Friday, Machage dismissed the allegations and challenged anyone with evidence linking his country to the incident to produce it. He described the development as fictional, imaginary, and deliberately concocted to fuel antagonistic feelings among the southern Nigerian people against the Kenyans.
Ka ji abin da suka faɗa? Bayan da ya ce wai babu ruwansu a cikin wa'angan kaman da aka kama mai gidan Mazi Nnamdi Kanu. Sannan kuma ya challenge cewa wanda shin nan yana da evidence. Idan kana da evidence cewa Kenya Embassy akwai hannunsu a cikin abin da ya yi, ya kama, ya hana ma, ya haɗa ma mai gidanmu, ya kawo wa'angan evidence ɗin nan. To, menene yasa kuka hana ma Barrister Maxwell Chibuike Okpara, who is one of the legal team a cikin Mazi Nnamdi Kanu? Domin na san cewa yana da enough evidence domin ya yi present. Ka gane ko? Ya yi present against Kenya and Nigeria and British Embassy. Amma suka gan suka ce wa a bari za hana shi. Mutumin nan a cikin wa'angan broadcast nan da ya yi, ko kuma interview nan da ya yi, ya ce wai wanda shi nan yana da evidence ya yi present cewa lallai Kenyan government akwai hannunsu a cikin kamun da aka kama Mazi Nnamdi Kanu. To, bayan da muka gather wa'angan evidence ɗin nan, Barrister Maxwell Chibuike Okpara ya tafi a cikin Kenya Embassy, ya kama visa domin ya tafi a Kenya, ya nuna ma Kenyan government wa'angan evidence ɗin nan da muke da shi, amma sun hana mashi. Ka gani logic? Shi na ga maka cewa babu inda za ka samu justice ɗin naka nan a cikin wa'angan Nigeria da kaka gani yanzu nan, ko kuma judiciary nan, babu. Babu. Kai ne za ka ɗauka zaman lafiyanka da kanka. Kana gane ko? Kai ne da kanka za ka ɗauka wa'angan zaman lafiyanka, domin idan suka hana ma a Nigerian lawyer, in this case, a Nigerian lawyer, idan suka hana ma a Nigerian lawyer visa, kar ya tafi a cikin Kenya, to kai nan da kai ɗan bloody civilian, menene kake so kana gan kaman za a yi maka? Bari mu ci gaba.
Indeed, many countries have been accused. Rwanda, Czech Republic, Britain, Ethiopia, and God knows which other countries. I want to challenge anyone with the facts relating to this alleged arrest in Kenya to present these facts.
Ka ji abin da ya fara? Wai yana challenge wanda shin nan yana da evidence against Kenya. Kana gane ko? Ya fitowa da wa'angan evidence nan. Ya yi challenge, amma dai sun hana ma Barrister Maxwell Chibuike Okpara wa'angan visa kar ya tafi Kenya. Saboda akwai evidence, muna da evidence. Domin ba mu magana hakan ga. Magana mu ba mu magana hakan ga. Abin da muka ga maka za mu yi shi, za mu yi shi. Ka gane ko? Abin da muka ga maka cewa za mu yi shi, domin babu abin da inda za mu ce maka ga yanzu nan wangan abubuwan nan baki ne. To, baki ne. Da muka ga maka cewa wangan abubuwan nan fari ne, a to kenan wangan abubuwa fari ne. Menene yasa sun hana mishi kar ya shiga a cikin Kenya? Kuma shi wannan Kenya, Chief Kenya Embassy a cikin Nigeria ya ce wai he is challenging anyone with an evidence, ya yi present waɗangan evidence against Kenya Embassy. To menene yasa kun hana mishi, kun hana ma mutumin nan kar ya shiga Kenya? Shi ne nake ga maka yanzu nan da kaka gani sun hana mishi. Kana gan kamar ba hana maka? Shi na ga muku cewa da kaka ji na, ka tare junanku 10, 20, 30, ku je a gidan malami hakan ga da yake muku abubuwa domin ya haɗa muku abubuwa hakan ga. Da aka harbe ka, da wani soja ko wani police da ya harbe ka, ba inda ya shiga. Sannan kuma kai ka kwashe wa'anga abubuwan nan, ka kashe ɗan bura uba. Ka gane ko? Domin kai da kanka za ka samu zaman lafiyanka. Babu wanda zai baka. In kana gan kaman judiciary za su baka, ko kuma kana gan kaman duniya yanzu nan za su zo su taimaka maka, babu wanda zai taimaka maka. Har ma media ma, har ma media ma, babu wanda zai taimaka maka. Bari mu ci gaba.
This will include when, how, and who was particularly involved in the alleged arrest. And in any case, I believe you are all Nigerians. Nigeria is a sovereign country. It's your country. Instead of facing the Kenyan High Commission to Nigeria to ask some of these questions, you should face your own government. The government of Nigeria knows how they arrested, maybe in Nigeria, and took Kanu to court. They have the answers, not me.
To ka gani? Amma da ya riga ya mutu, Allah ya riga ya kashe shi. Ina yake yanzu nan? Allah ya riga ya kashe shi. To bari mu ci gaba, bari mu ci gaba. Abin da muke so mu faɗa yanzu nan, wa'angan economic sanction. Zan kwankwata muku menene economic sanction. Ka gane ko? Zan kwankwata muku menene economic sanction. Na zuwa. Economic sanction nan zan kwankwata muku yanzu nan domin ku sani abin da muke faɗawa. Kana iya ka cewa economic sanction, kana iya ka ce wai economic boycott, ka gane ko? Amma dai wa'angan abubuwan nan da za a haɗa, ko kuma then I will explain it. Na riga I explain wanga abubuwan nan a satin da ya wuce, amma dai yanzu kuma zan yi explain wangan. Ka gane ko? Wa'angan shine the best strategy, ka gane ko, to attack a government that is killing her people. I will explain it to you. Economic sanction. Kana gane ko? Ta. Sannan ya wanga economic sanction nan, it had to do with finances.
Finances, losing of a lot of things, contracts. Ka gane ko? Wangan economic sanction da kaka gani yanzu nan yana da affect both national and the international. Abin da muke so mu kawo yanzu nan, kamar yanzu nan akwai kamfani da yawan da suka zo daga international community, daga America, daga Germany, daga France, ko ta ina. Ka gane ko? To, suna da branch ko kuma suna da head office da aka cikin Nigeria. To, aikinsu su suna ɗauka mana gold ɗin namu. Mun san muna da gold a cikin Katsina State. Ka gane ko? Su kawo mashin ɗin nasu. Su suka kawo mashin ɗin nasu, sai su zauna gurin suna aiki, suna kwakwashe mana gold ɗin namu, suna kwakwashe mana gold ɗin namu. Ka gane ko? Suna kwakwashe mana gold ɗin namu. To, idan bayan 15th a cikin waɗangan motan nan da muke da shi yanzu nan, kun nan da kun riga kun shirya, kun tafi, kun gama mutane cewa, to, ku zo biyar, 10, 20, mu tafi a gurin gidan malami domin ya yi mana maganin da aka harbe mu hakan ga babu inda za mu mutu. Kana gane ko? Babu inda za mu mutu. To, gurin nan da suke ɗauka muku gold ɗin naku nan, domin wangan gold ɗin naku, naku ne, ya yi kamata ku da kanku ku yi amfani da shi. Amma dai gwamnatin nan da kake gani yanzu nan za su kama wa'angan agreement da wa'angan mutanen nan, ana ba su kuɗi, su ɗauka kuɗi suna tafewa. Kana gane ko? Su ɗauka kuɗi suna tafewa, suna tura a banki, su kai ma yaransu a gida, a makaranta, Britain, America, France. Kana gane ko? Amma da kai da kanka kana zo gurin kana shan wahala, kana gurin kana shan wahala. Shine muka ce wa'angan economic sanction nan, a to kenan bayan da kuka shirya junanku, za ku shiga gurin nan da suke mining ɗin nan, gold mining ɗin nan, za ku hana su. Wanda yake zo na gurin ku kashe shi. Ka gane ko? Domin kun riga kun shirya cewa za ku ɗauka freedom ɗin naku da kanku. Domin abin da muke so, kowa da kowa ya samu zaman lafiya. Wangan almajiran nan da kaka gani yanzu nan, ya kamata su zo na makaranta, amma da ba a ba su abin da yake ba ya kamata. Ka gane ko? To, a Biafra land da muke da shi yanzu nan, gurin da suke kwakwashe mana petrol, kamar Chevron, ko wata kamfanin da aka ce Chevron of the United States of America, Shell, dukansu za mu hana musu suna ɗauka mana mai ɗin namu. Ko ta inan da kana da natural resources, ka gane ko? Abin da za ka iya ka yi domin ka hana gwamnati na Nigeria suna ɗauka maka kuɗi, domin da suka kama wa'anga kuɗin nan, bayan da suka sayar da wa'angan abubuwan nan, da kuɗin nan za su siya bindigogi, su siya bombombi. Kana gane ko? In suka siya bombobi, za a zo ana kakkashe mutane, su ɗauka wa'angan kuɗin nan su ba ma Boko Haram. Ka gane ko? Su ɗauka kuɗin nan su ba ma ISWAP, su ɗauka kuɗin nan su ba ma Fulani herdsmen. Za a siya musu bindigogi, sannan kuma a ɗauka wa'angan bindigogin nan a shiga village ɗin naku, a kwakwashe muku filinku, a kakkashe ku dukanku. Ka gane ko? A kakkashe muku. To, idan ka hana musu wa'angan abubuwan nan, in ka hana su wa'angan abubuwan nan, a to kenan bayan da Boko Haram da Fulani herdsmen da Al-Qaeda dukansu, bayan da suka gaggama da wa'angan bindigogin nan da bombobin nan da kaka gani, babu in gurin da za su samu kuɗi. A to lokacin nan Nigerian government za su ce wai, to menene kuke so? Sam nan mu za mu ce musu cewa abin da muke so, muna so referendum.
Domin kowa ya zaɓa, Biafra su yi zaɓa, Oduduwa su yi zaɓa, Middle Belt su yi zaɓa, Arewa su yi zaɓa, kowaye ya yi zaɓa. Kana so ka zama a cikin Nigeria ko dai baka so ka zama a cikin Nigeria? Ka gane ko? Kuma inda muka san yanzu nan, babu wanda yanzu nan da aka kama wangan referendum zai ce wai yana so ya zama cikin Nigeria. Domin tambayan da zaka tambaya kanka kanka yanzu nan, Nigeria shekaran shi gare shi yanzu nan 60, 61 years of age, a 61. Menene suka yi achieve bayan independence zuwa yanzu nan? Menene suka yi achieve? Ba su yi achieve komai ba. A gane ko? Ba su yi achieve komai ba. To yanzu nan da kan ka samu opportunity yanzu nan a ga maka cewa za ka yi zaɓa zaman lafiya, a to kenan referendum, za ka ga mun yanzu nan za ka sa ma Nigeria. In ka sa ma Nigeria, a to kenan za kashinka kenan. Amma dai in ka yi zaɓa cewa Arewa ko kuma Oduduwa ko kuma Biafra ko kuma Middle Belt, a to kenan, a to kenan, a to kenan za ka zaman zaman lafiya. Domin mai gidanmu ya ga muku cewa wa'angan oil ɗin nan da kake ganin yanzu nan zai ba ma Afirka duka a kyauta. Abin da yake so kowaye, dan Allah dan Annabi, kowaye ya sa hannu domin mu samu abin da muke so. Shi ne nake ga muku cewa wangan economic sanction da kake ganin yanzu nan is a commercial and financial penalty applied by the people against their government for killing the masses, destroying the futures of the masses. No school, no good road, no infrastructure, police and military brutality, abduction, killings, burning houses. Ka gane ko? Da wangan weapon nan, economic sanction nan, a to kenan za a ga maka cewa lalle ga abin da ke sa. Abin za a baka abin da kake so. Shine muka ga muku cewa kowayen da yake jin murya na, gurin da ka san cewa muna da gold a cikin Nigeria, muna da diamond, muna da crude oil, muna da cocoa, muna da kuma abubuwan nan ɗan bature, ɗan bature suke ɗauka mana wanga abubuwan nan. Ka gane ko? To, da Allah da Annabi, idan kana so ka yi zaman zaman lafiya, ka ji abin da muke faɗawa, waɗangan economic sanction nan, kama shi, mu rike shi hakan ga. Ka gane ko? Mu rike shi hakan ga. Kar ka yarda wani ya ga maka cewa otherwise. Kar ka yarda wani ya ga maka otherwise. Domin abin da muke ga maka cewa shine za ka yi, kuma in ka yi wangan abubuwan nan, to, ka riga ka yi boycott the lootings. Ka san cewa wa'anga mutanen nan looting, looting, looting gare su. Kaman kwanakin bayan nan aka ce wai $72 million ko dai ya ne, wai biri, monkey, wai suka ce wai monkey ya swallow 72 million. Baya kuma aka ga mana cewa $32 million, mene sunan shi, snake. I don't know the name of snake in the Hausa. Don't know the name of snake. Amma dai ka san snake, ka san snake ko? Suka ga mana cewa wai snake ya swallow 32 million. Shan shi to, menene kika ga mana? In ka yarda a cikin Nigeria, a to kenan you are a zoo. Anybody that believe in one Nigeria, you are an animal. Because we have seen it. Animal has swallowed 72 million. Animal has swallowed 32 million. Rat have pursued our president, our so-called president Muhammadu Buhari, out of office because we know the truth. Of course, the truth, gasken, gasken babu Buhari. Buhari ya mutu. Ka gane ko? Amma dai ba su san inda za a buɗe office ɗin nashi. Ka gane ko? Shine yasa suka tafi China sun kawo engineers daga China ya zo ya buɗe aba. Amma that is for another day. Zan yi special program concerning waɗangan mutumin nan da suka ce wai Buhari, kuma zan dinka kawo muku, ina kawo muku evidence domin kasancewa lallai, you understand? Amma that is another topic after bayan da muka gama abin da muke da shi, domin muna da many subject nan da za mu yi treating. Ka gane ko? To, mun riga mun gan cewa aka ce wai bera ya kore the so-called Muhammadu Buhari. Ka gane ko? To, in ka yarda a cikin Nigeria, a to kenan you are an animal, you are an animal. So the people must boycott all economic beneficiary in the damnable Zoological Republic of Nigeria in order for us to have our freedom, because judiciary cannot give us what we want. You've seen what happened to Barrister Maxwell Chibuike Opara, who was denied visa not to witness the proceedings of Mazi Nnamdi Kanu in Kenya. That was on the 4th of this month of March 2022. Whereas on the 2nd of July 2021, the Kenya embassy said that it's an allegation that anybody that has evidence should provide that evidence so that we can be able to challenge it in the court. And yet you denied person who has the evidence to come and present against the Kenya embassy, and that is why God killed him. You also say now that is why God killed him, because he works, he has finished his own work. He has finished his own work. The reason why that you see most of these people who are still living, those of these people who are still living today, is because God is giving them opportunity to repent. That is a fact. This is the gospel truth. Abin da ya sa ka gani wa'angan barista Kenya embassy nan, mai abin da ya sa aka kakkashe mai gidanmu, Allah shine ani mai gidanmu. Abin da ya sa Allah ya kashe shi, domin shin nan ya riga ya gama aikin shi. Ka gane ko? Da kaman ya fito ya gama duniya cewa lallai akwai hannunmu a kidnap da aka yi kidnap Mazi Nnamdi Kanu, you will see him, he will still be living today. They will sack him. Ka gane ko? But it's going to liberate and it's going to open a lot of doors. That is the opportunity God gave him. Chukwu Okike Abiama. Wangan shine opportunity Allah ya bashi, the last opportunity, because Mazi Nnamdi Kanu has been already been kidnapped from Kenya. And you know the truth. Ka san gaskiya lallai ku ne kuka haɗa wa'angan cuwacuwan nan da Nigerian government, the Kenya embassy, I mean the Kenya embassy, the Kenyan government, the British. Kuka haɗa wangan cuwacuwan nan suka kama. Allah ya ga maka cewa ka faɗa gaskiya. Kuma kan da kake ji na yanzu nan da ka san gaskiya, Allah ya ka ga maka cewa ka faɗa gaskiya. In ka gan gaskiya da muna maka gaskiya, ka san cewa lallai gaskiya ne muka ga maka. Ka gane ko? Domin daga baya idan in ba ka faɗa gaskiya, Allah zai kashe ka, kuma generation ɗin naka nan har masu ma za su sha wahala. Gaskiya kenan, wallahi tallahi. Mutanen da kaka gani yanzu nan, to, Buhari ya riga mutu. Ka gane ko? Saboda menene? Saboda menene? Saboda Mazi Nnamdi Kanu. Buhari ya riga mutu, Isa Funtuwa ya riga mutu, Abba Kyari, the father of the Super Cop, ya riga mutu. Idan ka gama aikinka, idan kana yi aikin da bai da kyau, kuma Allah zai ga maka cewa da Allah dan Annabi ka juya. In baka juya ba, zan rama ma mutane na. Ka gane ko? Idan baka juya ba, Allah zai gama da kai. Shine yake faruwa yanzu nan. To, wayan ga mutanen da kaka gani yanzu nan kaman Menene sunan shi? Wa'angan mutanen nan, Dave Umahi, Peter Obi, Willie Obiano, wa'angan Allah akwai lokacin da Allah zai dinga yana sassame su ɗaɗɗaya, domin yanzu nan Allah na ga musu cewa ku yi magana, ku yi magana, domin kashe-kashen da aka kakkashe mutane na kan ga ni ba na son shi. Shi ne mutane suke ce wai suna so su yi boycott anything boycottable a cikin Nigeria. Ka gane ko? A boycott anything boycottable a cikin Nigeria by the people against the government, the brutality government against the people. Ka gane ko? Domin kowa da kowa ya samu zaman lafiya. This is Voice of Biafra Radio Hausa Service 97.5 FM. Kuma wa'angan Voice of Biafra Radio da ka ga maka yanzu nan, insha Allah daga baya an daga gaba za mu shigowa a cikin Northern Nigeria. Kowaye a cikin Northern Nigeria zai dinga yana samu wa'angan gaskiya yana da muka yi magana. Shi ne muka ga muku cewa za ku koyawa bayan mu domin wa'angan boycotting nan of economic sanction da gida da mu da ku mu sa hannu domin mu samu abin da muke so. To muna so yanzu na mu shiga a wata labari da yake cike a cikin Ebonyi State. Ka gani kwanakin bayan nan suka cire Dave Umahi of Ebonyi State, governor, the former governor of Ebonyi State. Sannan suka sa wani mutumin wanda yake a cikin PDP, sunan shi Iduma Enwo Igariwey. Ka gane ko? Menene justification din nasu da suka cire Dave Umahi? Suka ce wai 2019 election, wai Dave Umahi ya yi cuwa-cuwa, ya shiga a cikin governorship. A to kenan wangan Iduma Enwo Igariwey shine ya kama wa'angan governorship, wai shine ya yi win. To, ina son ba ku wani different analysis da yake a cikin wa'angan juyan nan, kuma zan ɗauka wangan analysis ɗin nan sai haɗa shi a cikin the fake Buhari da yake a cikin Aso Rock da Atiku Abubakar. Ka gane ko? Na ɗaya, kun san cewa mun riga mun gama wa'angan politicians ɗin nan, mun gama politicians ɗin nan cewa daga yanzu nan zuwa 15th of March, that is the next 5 days, idan ba su gama sojojin nan da suke kwakwana mana kayayenmu, suna kakkashe mana mutanenmu, idan ba su ga musu cewa su bar mana filinmu, su komawa a gidan barrack da ya kamata su zauna, sunan politicians ɗin nan, sunan politicians ɗin nan, kana gane ko? Za mu dinga muna visit ɗin nasu a gidajensu. Ka gane ko? Za mu dinga muna visit ɗin nasu, muna kakkashe su. Duk su wa'angan daga House of Representative, local government chairman, councillor, governors, any state actors, da ba su gama wa'angan mutanen nan su bar mana gidajenmu, su koma a cikin barrack. To, menene? Sai wannan mutumin nan Dave Umahi nan tsoro na kama shi. To, sannan Fulaye da British suka gan cewa akwai tsoro gare shi. Ka gane ko? Akwai tsoro gare shi, sannan kuma aka cire shi. Sannan suka yi justify cewa wai shi 2019 election, the same 2019, the same 2019, wai wannan mutumin na cikin PDP ya kama. Kuma a wangan program ɗin nan nake yi, one of the program that I did some time ago, mun ga muku cewa number one, cewa Nigerian government suna recruit Islamic military in order to fight against the people. Ka gane ko? Na ga maka wanga abin nan. Amma da abin da nake son ga maka kafin mun shiga wangan labarin nan, Kowaye da baya so Biafra ya zo, idan baka so Biafra ya zo, kowaye, ko daga east, ko daga west, ko daga north, it doesn't matter, any part of the world. Listen to this.
The dragon flag is still hanging. And this is to use the opportunity to greet each and every one of you who have devoted himself or herself for the restoration of Biafra in truth and honesty. Biafra is a spirit. And anybody who is fighting against Biafra restoration, be it a woman or man, old or young, whether you are from the north, east, west, the calamity that befall those who have already fought against this great movement will also be upon you.
Haka ne, wangan maganan nan na yi wangan maganan nan on the 11th of December 2021. Na ga musu cewa wanda shin nan baya so Biafra ya zo, abin da ka gani ya sami wangan Kenya Embassy na Nigeria, ka gane ko? Abin zai same shi. Ka gane ko? Ko da kai yaro, ko da kai mama, baba, ko malami, ko bishop, ko pastor, ko imam, ko sheikh, it doesn't matter. Ka gane ko? Idan ka gan gaskiya, ka fara gaskiya. Ka gane ko? Idan ka gan gaskiya, ka fara gaskiya. Domin Allah na jin fushi. Abin da yake faruwa yanzu nan, Allah na jin fushi. Ka gane ko? Kuma shine yasa Allah yake mana wa'angan abubuwan nan mu samu victory. To, replacement of Dave Umahi is a sign of weakness against a sign of weakness against a Fulani Caliphate. Shi ne sa suka change din nashi, suka yi justify cewa wangan mutumin nan daga PDP shine ya yi win. To, menene yasa ban bar ma wangan mutumin nan shi ya yi continue with his mandate as the governor of Ebonyi State in the name of Iduma Enwo Igwari? Menene yasa yanzu nan? Ka gane ko? Kuma idan ka gani canja, ka gane ko? Ko kuma ka gan suna magana hakan ga ato kenan suna jin tsoro. To, me abin da nake ga maka da kake ji na yanzu nan, wangan magana na ce ku kama junanku 10, 20, ku tura ku ɗauka wa'angan message ɗin nan, sannan kuma ku ba ma wa'ansu. Ka gane ko? 10, 20, 30, 40, ku je ku samu malami ya yi muku magani. Idan aka harbe ka hakan ga titim, ka gane ko? Babu inda zai shiga, domin revolution yana zuwa. Kai ne za ka ɗauka zaman lafiyan nakan nan. Ka gane ko? Canjin nan da aka canja wannan mutumin nan a cikin Ebonyi State is a sign of weakness against the Fulani Caliphate. Menene ya sa ba ba ma wa'angan Iduma Enwo Igweriwe? Menene ya sa ba ba shi mandate din nashi 2000, since 2019, 2019, 20, 21, 22, bayan shekara 4, bayan shekara 4 da suka kwashe mishi mandate din nashi? Menene yasa ba ba shi mandate din nashi ba? Ka gane ko? Is a sign of weakness. Kuma ina son kawo shi da abin da yake faruwa a cikin Aso Rock. Akwai lokacin na ga muku cewa Nigerian government under the Buhari government suna hada Islamic military army in disguise of Islamic school. Na ga muku. Kuma menene tsoronsu? Ba su sani menene zai faruwa ba, su san, ba su yi trust, ba su yarda da sojoji da yake a cikin Nigerian military, ba su yarda da police da yake a cikin Nigerian police, ba su yarda da Air Force da yake a cikin Nigerian institution. Wannan to menene suke yi? Suka ɗauka the two option.
Excuse me. Suka ɗaukawa, suka fitowa da two option. Wangan option nan da suka fitowa, number one, da suka yi wa'angan cuwacuwan nan cewa lallai Mazi Nnamdi Kanu has been vindicated, that yes indeed, that there is no Buhari, that Buhari have died. Ka gane ko? Excuse me. That Buhari have died. To menene za su yi? Za su ɗaukawa Atiku. Idan suka ɗauka Atiku, su ce wai Atiku is the winner of 2019 election. I made the program here. I made the program here. I made that program. I expose it. I expose it. I expose that. I expose it. It is in my program. I got the information and I expose it. Option na biyu, option na biyu nasu nan. Na ɗaya, Islamic military training in disguise of military, in disguise of Islamic school. Number two, to change the mandate to declare Atiku as the winner of 2019 election. Ka gane ko? Za ka gan shi. Amma dai lokacin nan zan dawo kuma in ga muku. Kuma waɗanga Islamic education nan da ka kira ji Islamic education, Islamic education, za su tafi a World Bank, za su tafi a China, suna kwakwashe kuɗi. Wangan kuɗin nan da suke kwakwashe daga World Bank, daga China, suna ɗauka wangan kuɗin nan suna biya staff, the terrorist staff da yake musu mai aiki, health insurance ɗin nasu, motoci. Ka gane ko? Kwanakin bayan nan suka ce suka ɗauka 82, 85 billion for mosquito net. Wanga 85 billion nan da kaka ji yanzu nan, da wannan kuɗin nan an ɗauka shi domin suna sallama tax, the tax ɗin nasu, salary ɗin nasu, wa'angan student ɗin nan ko kuma the staffs of this Islamic, domin a ba su military training, domin ba su san menene zai faruwa. Shi ne yake sa muka gamu cewa domin kunnan ku buɗe idonku, ku buɗe idonku, domin abubuwan da muke yi, Allah yake son shi, Allah yake son shi. Ta, this one is an announcement. Nke anụnwa bụ m ga-eji English. I will use English to do this one. This one is an announcement because it's have to go viral. It has to go viral. Those who are in the West, those who are in the West, all the famous market leaders, all the famous market leaders, each and every one of them must be involved. They must be involved in what is going on in Biafra land. Because as they are there in the West, be it Lagos or Oyo, or any part of the West, western part of Nigeria, as they are doing their business, we are also protecting their mothers and their fathers. So, this, let me see if I can get the list of markets, of market leader, because they have to embark on this. They have to embark on this sit at home. They must embark on this sit at home. Computer Village. The market leader in Computer Village must be informed that he needs to do what? To organize people, because when the properties, the shops and motors and the things, properties of our people are being destroyed, nobody is helping our people. So we must put hands together in order to do this. So the leader in Computer Village, you must take note. You must take note that this message that we are preaching, it is for better for you, for me, and our unborn generation. And so also, you all must participate in this sit at home. Balogun Market in Marina, Lagos, also, the leader in that market must also partake in this sit at home. Ladipo Market, just like the other day in Mushin, the same Mushin, Lagos State, a brother was shot and killed.
By the Nigerian zoo government. What was the outcome? Nothing. What was the outcome? Nothing. Ladipo Market. This happens, I think, within the period of July. I think within the period of July, June, July 2021, thereabout, which really went viral. So these people, they really need to come out because everything that is going on in Biafra land had to do with them. What they are passing through, they also caused it. Because Ojukwu told them. You understand now? Ojukwu told them that what you are building here, that you are going to regret it in the future. Now we have come to change all that, that they also must partake. They must partake in this and make sure that we liberate ourselves. We must liberate ourselves. If you also go to Alaba International, Alaba International, which I must be honest with them that they have to fake it. They're going to face a big fight with the people like Emeka Offor, Emeka Offor, because people like Emeka Offor and the rest of them, they have a lot of buildings. You know what I'm saying now? But the question that they are going to ask them, what did he do? People like Emeka Offor and the rest of them who have buildings, renting shops. You know what I'm saying now? What are they doing to make sure that destruction of the properties of our people in Lagos being stopped? Of course, nothing. The only thing that they can do is to help the damnable Zoological Republic of Nigeria in order to do what? To extradite our leader Mazi Nnamdi Kanu, because he's one of the people that funded the extraordinary rendition of Mazi Nnamdi Kanu from Kenya. From Kenya, he is involved. Ifeanyi Ubah is involved. Chris Ngige is involved. Nyesom Wike is involved. A whole lot of them. A whole lot of them. They are involved. They are involved. So, muka gama yanzu na 'yan uwana a cikin Voice of Biafra Radio Hausa Service 97.5 FM da kake jina yanzu nan, insha Allah wa'angan saƙon nan da ka ga maka yanzu nan, ka tura shi, ka gama ka ɗora mi, ka ɗauka shi ka gama 'yan wanka domin har masu samu wangan. Kar ku manta abin da ka ga muku, ku tura junanku 10, 20, 30, 40, 50, 100, 1000, amma dai kuna yin shi with tactics. Ku je ku samu magani, malamin da yake magani, domin ya kama muku magani, saboda kunnen ya yi maka wani abu ya sa muku a jiki da mu wa'angan revolution ya tare yanzu nan, wanda ya harbe ka babu inda zai shiga. I'll keep on hammering this thing. Also, our youth, our youth, you cannot also wait only for ESN to come and give you AK-47. You have to organize yourself. 10, 20, 30 of you. Go, we have traditionally. Anyị nwere ndị dibịa. Gaga meet ndị dibịa, meet ha ka esuolu gị achaka. Because ife na-achọ ime, a ga-afụgodo ife iche ime before mee gịnị, asị gị oke nka. Esuolu gị achaka, esuolu gị achaka. Ka ọ ga-abụ mgbe o bidolu agba na ọ ma abarọ maka onye nwụrụ anwụ anwụgo, onye nwụrụ anwụ anwụgo. I greet each and every one of us. Still remember Mazi Odinke Mankene Nwa Chineke, a bona fide active member of IPOB and also an active financial member as well, serving the indigenous people of Biafra through media, evangelists, and also in music. And if you have not gotten my music, go to Odinkemma Official in YouTube. You're going to see the music that I've already released. Kunnen mu da kake jina yanzu nan har muna waƙa, ka shigowa a cikin YouTube. Those of you who can be able to access phone, ka shiga a cikin YouTube, za ka gan political song da na haɗa ma against Nigerian government. Kuma more is coming, even more is coming, even in Hausa language. You understand what I'm saying now? Have a whole lot of song that we are cooking right now as I'm speaking to you right now. Ka gane ko? Whole lot of song. To amma dai ka shiga a cikin YouTube, Odinkemma Official. Ka ɗauka wangan subscribe ɗin nan. Ka yi subscribe a cikin Idu Biafra TV/Radio Facebook page. Ka dinga tunna 97.5 FM Voice of Biafra Radio. Saboda abin da muka kawo muku, muna kawo muku gaskiya.
Salamu alaikum.